Najeriya ƙasar mu ta gado. Masu sauraro, kamar fa yadda kuke ganin wa'innan muggayen bindigun da suke hannun wa'innan 'yan tada ƙayan bayan, wa'innan fa suna ɗaya daga cikin ƙananan 'yan bindiga, suna ɗaya daga cikin ƙananan manya-manyan bindigun da 'yan tada ƙayan bayan arewacin ƙasar ta Najeriya suka mallaka. Kamar da kuke gani a hannun wannan ƙasurgumin ɗan bindigan, wannan fa bindiga ne wanda suka samu, wanda bindigan za ta iya ɓaro manya-manyan jiragen yaƙin sojojin ƙasar ta Najeriya. Shi yasa kuka gansu kenan suke gwada su a cikin wannan bidiyon. Yasa ne masu sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon. Sannan kuma haka zalika dai muna ɗauke da bidiyon wannan yaro da kamar yadda kuke gani irin yadda ya bayyana akan lokacin da yake son shiga ta'addanci da kuma irin yadda yake zuwa yake ganawa da kasurgumin ɗan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla. Ga shi dai kuna ganin sa ɗan ƙaramin yaro, amma tabbas jawaban da za su fito daga bakin wannan yaron abin mun san zai matuƙar gagarumin baku mamaki da kuma ɓata muku rai. Sai dai masu sauraro muke so don Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. Sannan kuma masu sauraro, mun san dai akwai abin tambaya a cikin zukatan ku akan cewa shin wa'annan 'yan tada ƙayan bayan a ina suke samun wa'annan muggan makaman, matuƙar idan babu hannun wasu wayayyu a cikinsu, domin an riga da an san cewa ba su da waye wanda za su iya zuwa ƙasashen waje su je su yi irin waɗannan muggayen bindigu. To amma sakamakon akwai hannun wasu wayayyu a cikinsu wanda Allah shi ya baro kansa sani, shi yasa za ku gan suna mallakan wasu irin muggan makaman wanda ko a hannun jami'an tsaro in aka ga irin wannan makaman sai an sha mamaki. Amma masu sauraro, kafin kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za da musu da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Mi sunanka?
Ahmad.
Ahmad wa?
Ahmad Ibrahim.
Wani wuri kake?
Dudawa.
Mi sunan babanka?
Ibrahim.
Mi sunan mamanka?
Zara'u.
Kana shaye-shaye? Da mi da mi da mi da mi haka sha?
Ina shan wari.
Eh?
Ina shan dipa.
Eh?
Ina shan ela.
Eh?
Ina shan SB.
Eh?
Ina shan waƙa abuga executive.
Eh?
Kuma ina samun kuɗi.
Ina haka samun su?
Mutane ne.
Usuwa?
'Yan siyasa.
Ka baka kuɗi?
Eh.
Eh, to yan sun ka baka mi haka da su?
Shaye-shaye.
Eh, wa koya ma shaye-shaye?
Na babanmu.
Babanka na shaye-shaye? Mi ya ka sha?
Giya.
Da mi?
Da taba.
Wace irin taba?
Excel.
Excel? Eh?
Target.
Excel?
Target.
Eh, target. Kana makaranta? Wace makaranta haka yi?
Firamare.
Aji nawa?
Aji 5.
Kana boko? In kana islamiyya? Makaranta allo? Ina kaka yi? Makarantar wa haka yi?
Makarantar Mallam Baba.
Ijinka nawa?
Wace sura ka?
Ina ɗaya.
Ina daina. Ka taɓa zuwa daji? Wa kai ka?
Ni na kai kai.
Kai faɗa min gaskiya.
Wani an kai na te na kai ba na zo kan wara na zo.
Wani
Mashin ya ɗauke ni ya kai ni.
Kai, kuma waɗi?
Na zo ba.
Wa kai ka?
Wani Bello, ina zuwa Kagara, na ce ma Bello ce ina son ganin Turji. Ya ce kai ɗan ina? Na ce ni ɗan Isa ne.
I, ya ce?
Ya ce min to, bari zan kai ka inda Turji yake. Ya kai ni inda Turji.
Daga magana ka?
Ya ce bari zai kai ni inda Turji yake.
Eh.
Ya kai ni inda Turji.
Da ina da ina ka bi kayan ka kai wurin Turji?
Ina. Na ke Bahara.
Eh.
Na zo Kagara, na zo Kamara, na zo Kagara, da Kagara na shiga daji. Daji an gwada min Turji.
To, ta yaɗe haka ga daji ko hanya aka aza ka bisa gare ta?
Ta yaya na kai ga daji.
Da mashin ka taya? Da mi?
Da ƙafa.
To da ka tahi, mi ya ce ma?
Ce mai,
Yi magana da kyau.
Ce mai mi na taho yi. Na ce aiki. Ya ce yaro ba ka isa yin aiki.
Daga bakinka?
Ce mai aiki na kaso. Aiki na kaso.
Ka ce mai?
Eh. Ya ce min ban isa yin aiki ba. Ta sai na ƙara girma.
Wani irin aiki?
Bindiga.
Wani baki, wani miƙe tsaye.
Bindiga za a ba.
Bindiga za a baka. Ka ci gaba da aiki. Wani irin aiki na bindiga? Karata.
Rataye bindiga? To kai mi da ta in ka riƙa ta?
In kashe babanmu da mamanmu.
Ka kashe babanku?
Da mamanmu.
Da mamanku. Eh, to shi Turji ya ba kuɗi? Dibo nan. Turji ya ba kuɗi? To Allah. Nawa ya baka?
1000.
Saura nawa sun ka baka?
30,000.
Ka ɗauko, ka dawo. Kaga mutane ɗaure can?
A'a.
Ina ka gane zaune shi?
Bisa gindin bedi.
Gindin bedi.
Ana rabon tumaki.
Ana rabon tumaki.
Ya ce ya bani nawa, ya ce ba da kai an kai ba.
Ya ce ba da kai an kai ba. To Allah ka bari. Ba ga bindigu gare ba?
Na gani.
Bindigu?
Har da mai jigida.
Eh?
Har da mai jigida.
Har da mai jigida. Da wace iri kuma?
Da AK-47.
Da wace iri?
Da mai kyare.
Da mai kyare. Wace iri ta an mai kyare?
Bindigar nan babba. Mai kyaren mutum, mai hitila.
Mai hitila. Sannan da mi ka gani kuma? Faɗa min abubuwan da ka gani.
Da mashuna.
Da mi kuma?
Da jikoki na kuɗi.
Da?
Jikoki na kuɗi.
Jikkuna. To Allah. Baka ɗebo su ba?
A kai ni lahira.
Te. Akwai mutane zagaye da shi?
Eh.
Da yawa?
Har gwamna.
Kamar gwamna. Ko yanzu ka tashi kana iya zuwa wuri ne, kana iya gane hanyoyin da ka bi? Da gaske? Eh? To masha Allah. To da ƙarshe yanzu mi a saƙonka yanzu in Turji ya ga hoton ga, mi a saƙonka gare?
Ina gaishe shi. Allah sa kunkuru ta kashe shi.
Missa? Missa haka son kunkuru ta kashe shi?
Ya dami mutanen Isa.
Shi dai? Shi dai ka gani wurin nan? Ba ga kowa ba bancin shi? Ko? Shi ke.
Nake bara. Na zo Kagara, na zo Kamara, na zo Kagara, da Kagara na shiga daji. Daji an gwada min Turji.
To, ta yaɗe haka ga daji ko hanya aka aza ka bisa gare ta?
Ta yaya ni kai ga daji.
Da mashin ka taya? Da mi? To da ka tahi, mi ya ce ma? Yi magana da kyau.
Ce mai mi na taho, na ce aiki. Ya ce yaro ba ka isa yin aiki.
Daga bakinka?
Ce mai aiki na kaso, aiki na kaso.
Ka ce mai?
Eh. Ya ce min ba isa yin aiki. Sai na ƙara dawowa.
Wani irin aiki?
Bindiga.
Wani baki, wani miƙe tsaye.
Bindiga za a ba.
Bindiga za a baka. Ka ci gaba da aiki. Wani irin aiki na bindiga? Ka rataye bindiga. To kai mi da ta in ka riƙa ta?
In kashe babanmu da mamanmu.
Ka kashe babanku?
Da mamanmu.
Da mamanku. Eh. To shi Turji ya ba ka kuɗi? Dibo nan. Turji ya ba ka kuɗi? To Allah. Nawa ya baka?
1000.
Saura nawa sun ka baka?
30,000.
Ka ɗauko, ka dawo. Kaga mutane ɗaure can?
A'a.
Ina ka gane zaune shi?
Bisa gindin bedi.
Gindin bedi.
Ana rabon tumaki.
Ana rabon tumaki.
Ya ce ya bani nawa, ya ce ba da kai an kai ba.
Ya ce ba da kai an kai ba. To Allah ka bari. Ba ga bindigu gare ba?
Na gani.
Bindigu?
Har da mai jigida.
Eh?
Har da mai jigida.
Har da mai jigida. Da wace iri kuma?
Da AK-47.
Da wace iri?
Da mai kyare.
Da mai kyare. Wace iri ta an mai kyare?
Bindigar nan babba. Mai kyaren mutum, mai hitila.
Mai hitila. Sannan da mi ka gani kuma? Faɗa min abubuwan da ka gani.
Da mashuna.
Da mi kuma?
Da jikoki na kuɗi.
Da jikkuna. To Allah. Baka ɗebo su ba?
A kai ni lahira.
Te. Akwai mutane zagaye da shi? Da yawa?
Har gwamna.
Kamar gwamna. Ko yanzu ka tashi kana iya zuwa wuri ne, kana iya gane hanyoyin da ka bi? Da gaske? Eh? Masha Allah. To da Ƙarshe yanzu mi a saƙonka yanzu in Turji ya ga hoton ga, mi a saƙonka gare?
Ina gaishe shi.
Yawwa masu sauraro, don Allah ku ɗan dakata, ku ɗan dakata. Muna ɗauke da wani kyakkyawa da kuma muhimmiyar labari. Domin a halin da ake ciki dai, jami'an askarawan JTF sun samu nasarar kashe fitinanne kuma gagararren ɗan bindigan nan, wato Isu Buzu, a yankin jihar ta Zamfara. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga kawo muku rahoton irin nasarar da aka samu gurin kisan Isu Buzu, kun dai ji irin bayanan da wato wannan yaron ya yi akan lamarin ta'addanci. Shin masu sauraro, a naku tunanin wannan kalaman da wannan yaron ya yi sakacin gwamnati ne, ko kuma a'a sakacin iyayensa ne, ko kuma kawai dai halin da ƙasar ta Najeriya ta tsinta kanta a ciki kenan? Bari dai mu koma ga rahoton irin nasarar da aka samu gurin kashe wato kasuwar kuma ɗan bindiga Isu Buzu. Ƙungiyar haɗakar askarawar civilian ta JTF ta jihar Zamfara sun samu nasarar hallaka wannan kasuwar kuma ɗan bindigan nan mai suna Kacalla Isu Buzu a garin Kaya na yankin ƙaramar hukumar Maradun. Wannan lamari ya auku ne yayin da mutanen garin Kuncin Kalgo ke kukan 'yan bindiga sun sara musu harajin kuɗi. Wato dai 'yan bindiga sun sanya musu wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin harajin da za su biya, inda suka yanke musu akan cewa za su biya kuɗi kimanin naira miliyan 20 da kuma siyan babura guda uku, bayan wani hari da 'yan bindigan suka kai masu irin na hushi kaza kare kan dami, inda suka kashe mutum biyu. Hakan da ya biyo bayan wani farmaki ne da sojoji suka kai wa 'yan bindiga a garin na Kuncin Kalgo. Wani mazaunin garin Kuncin Kalgo na yankin ƙaramar hukumar Tsafe da ke a jihar Zamfara, arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda ya buƙaci da a sa kai sunansa saboda dalilai na tsaro, ya ce yanzu haka suna zaune cikin gagarumin tashin hankali da barazana ta rayuwa, domin ko 'yan bindiga sun sa mu mu haɗa musu kuɗi kimanin naira miliyan 20 a matsayin kuɗin haraji, sun kuma ce sai mun saya musu babura guda uku kafin su ƙyale mu. Ba su faɗa mana takamaimai ranar ba, kawai dai sun ce mu tabbatar mun haɗa wannan kuɗi, in ba mu kawo su ba za su zo su yi kan mai uwa da wabi a cikin ƙauyenmu. Mutumin ya bayyana abin da ya ce ya janyo musu wannan lamari ko a ranar Asabar da jami'an tsaro suka kai musu farmaki, suka kore su daga cikin gari zuwa daji, suka anshe baburansu suka tafi da su. Bayan da safe jami'an tsaro sun kai musu farmaki, da yamma suka dawo mu ma da martani, suka hushe haushinsu a kanmu. Wato dai ya bayyana kan cewa idan 'yan tada kayan bayan sun zo garin ne suka hushe haushinsu a kansu, bayan da jami'an tsaro suka kai musu mummunar farmaki da safe, inda su kuma suka dawo wato da yamma suka hushe haushinsu akan al'umma, inda suka kashe mana mutane biyu, suka yi ta ruwan wuta cikin gari, kowa ya ɓoye. Ganin cewa al'ummar wannan yanki na zaune da 'yan bindiga lafiya, mai maganan ya ce dole ce ta sa su wannan zaman lafiya, domin ba yadda za su iya, shi yasa suka haɗa kai da 'yan bindiga domin ganin zaman lafiya. To amma saboda jami'an tsaro sun kai musu farmaki, shi yasa suka fusata, suka dawo suka kashe mana mutane biyu tare da harbi a sama, da kuma buƙatar mu ba su miliyan 20 da kuma babura guda uku. Dalilin da suke zaune da mu, mu ba yanda za mu yi da su, ai su ke yanda suka ga dama da mu, su ke mulkin mu, ba mu muke mulkansu ba, sai yadda suka so su yi da mu. Sai ka ce tamkar ba mu da gwamnati. Kuma a cikin garin da suke zaune da mu da makamansu da kaki da bindigoginsu da alburusansu da suke ta yawo a cikin gari, wallahi ina magana, wallahi in magana kai cikin mutane ma wani yana iya ɗaukar bulala ya maka. To dai kamar yadda ya bayyana kan cewa tsabagen yadda 'yan bindigan suna zaune a cikin gari, amma kai magana wani zai iya ɗaukan bulala ya maka cikin 'yan bindigan. Sannan babu abin da ba sa mamu, abinci in suka ga dama za su ci, ba za su biya ba. Mace ma in suka gani suna iya amfani da ita, ba wanda zai iya ce musu komi. Ai wannan ba zaman lafiya ne ba, saboda sun fi ƙarfinmu ne, bayan da za mu iya da su, shi yasa kawai muka zuba musu ido muke ci gaba da zama tare da su. Ya ƙara kokawa da cewa mun yi kira gwamnati a taimaka mana da jami'an tsaro a cikin garin nan. Matuƙar jami'an tsaron nan ba cikin gari suka zo suka zauna ba, lalle lalle in dai za su kawo farmaki ne su koma, to mu za su bar mu a cikin bala'i, domin suka kawo musu farmaki in suka tashi a kanmu suke zuwa su ɗauki fansa. Sai dai Mustapha Jafaru Kaura, babban mai ba gwamnan jihar ta Zamfara shawara kan harkokin yaɗa labarai, ya ce gwamnatin jihar ta Zamfara ta farga da irin matsalolin tsaron da ke addabar mutanen garin na Kuncin Kalgo da ma sauran wasu garuruwa da ke yankin, kuma nan ba da jimawa ba za ta fitar da wani mataki wanda zai yi Wa tufkar hanci. Inda suke ganin cewa ya zama musu dole a san yadda za a yi a samo musu wato mafita. Amma dai tabbas gwamnatin nan na samun gagarumin nasara kan 'yan bindiga, inda ko a jiya jiyan nan an samu nasarar kashe wani kasuwar goma dan fashi wanda ake kira da suna Kacalla Iso Buzu, wanda ya daɗe yana addabar mutanen yankin ƙaramar hukumar Maradin, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai an riga da an samu nasarar kashe shi, kamar da jami'an tsaron askarawan jihar Zamfara suka yi masa kwanton ɓauna. Don a tabbatar da an kashe shi, sai da aka fito da kanshi aka shigo cikin gari don jama'a su tabbatar da cewa an samu nasarar kashe shi, kuma aka yi ta murna saboda an samu sauƙi ƙwarai da gaske. Wato dai mun tabbatar da cewa an samu nasarar kashe shi na Iso Buzun, wato sai da aka shigo da kansa cikin gari domin al'umma su gani, domin su tabbatar da cewa irin wannan nasara da aka samu.